Yau watanni 19 su da kansu al'amarin yana nan yana ga wahalshe su, su kan kansu ba su san inda za su dafawa ba, sai dai kamo nan da can ana ta yin ɓadda idan 'yan kallo. Alhali ƙasa da ita da al'ummata sai ci gaba da tagayyara suke suna ƙarawa. Saboda sun hancakalar da komi, tattalin arzikin ƙasar mu ya ruguje, matasa majiya ƙarfi a jika sai barin ƙasa suke ta yi suna ƙarawa. Ranar Litinin kinga da ta gabata, wasu kwararen kula da yawansu ya kai 31 suka gamu da ajalinsu sakamakon wani kashin gillan da sojojin ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin haya na Wagner suka yi musu wajejen Gawo. Al'amarin ya ritsa da wasu 'yan asalin ƙasar mu ta Nijar su guda shidda da kuma 'yan ƙasa ta Burkina Faso su guda biyar da ke bisa hanyar su ta zuwa ƙasar Algeria domin neman na kai. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu gama da iskan duniya lami lafiya. To haka abubuwan suke ci gaba da rincaɓewa nan da can a sassa daban-daban na yankin Sahel sakamakon kalar da tsari irin na aikin soji da ake nan ana ta yi cikin ƙasashen uku. Burkina Faso a kowace safiya gami da maruce kana jan an ce an zo an yi masu fararen kashin gilla cikin wannan ko kuma wancan gari. Haka zalika irin haka ta sha kwaruwa a cikin garuruwa daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar, a ce an yi halbi bisa kan mai uwa da wabi, an yi wasu mutane kashin gilla ba da gangan ba. Ita ƙasar Mali al'amarin har ya zame musu sabo da yi. To a daidai lokacin da irin waɗanga miyagun al'amura ke faruwa cikin ƙasashen uku, lokacin nan ne ake ci gaba da yin farfagandi ta hanyar kawo ma mutane nesa kusa, a kwatanta musu ai tamkar an samu wani abu da ake kira da suna 'yancin kai, za a yi refondation da dai sauransu. Masu iya magana suka ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ku diba yadda al'amura suke ta rincaɓewa cikin ƙasashen Mali gami da Burkina Faso. Amma duk da haka waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da ke cikin ƙasar mu ta Nijar tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa da suka game ma ƙasa da al'ummar ta kai, abin ya kasa zame musu darasi, duk da cewa sun ɗan dako sanin cewa kaya suna da nauyi. Abin da ke gaban mamaki, duk kururuwar da aka yi ta yi tsan watanni 19 ana kawo ma mutane nesa kusa, a kwatanta musu cewa an kore turawan mulkin mallaka masu sace arzikin ƙasar mu ta Nijar. Kai wani lokaci ma har kwatanta ma mutane aka yi cewa ai zinariya da diamond suke kwasa cikin ƙasar mu ta Nijar da dai sauransu. Turawan mulkin mallakan sun tahi. To yanzu ina ita wannan zinariya gami da diamond da sauran arzikin da ke da cikin ƙasar mu ta Nijar ya shiga? Har ila yau abin da ke gaban mamaki, kakin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ba a soma bulbula ɗanyen mai ba ya tai gaɓar ruwa ta Benin, daga nan a yi dakon shi zuwa kasuwannin duniya. To wai ina kuɗin man fetur da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar suka shiga? Saboda an shiga wani hali wanda jami'an tsaro kowa yana gani suna biye da masu amsar tax da impôt cikin birane daban-daban na ƙasar nan, ana tursasa ma 'yan kasuwa sai an samu kuɗi. Kai akwai wata majiya ma da ta nuna cewa ministan shari'a ya tara jujoji yan musu wata shawara kwatanta cewa yanzu fa babu kuɗi cikin ƙasar mu ta Nijar, kenan da yawa daga cikin waɗanda ake riƙe da su in suna son su samu 'yancin kansu akwai duk yadda ya kamata su biya ga ƙasa. Kai dai abubuwa ga sunan ana neman kuɗi ido liƙe, amma an kasa a hito a gaya ma mutane gaskiyar abin da kenan yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Kwanakin baya kowa ya ji da Muhammadu Laminu Baban Yara ya kwatanta cewa ai an ciwo ma Nijar bashi ya mata katutu da dai sauransu. To su ina bashin da suka ciwo wajen Sinawa da dai sauransu, ina kuɗin suka shiga? Wannan abin yana gaban mamaki. Sannan kuma tabbataccen zance, kakin a matsa matalaka bawan Allah wanda bai aje bai ba wani ajiya ba, kasancewar kasuwanci ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. To waɗanda suka yi handama da babakere suka yi rubuciki da dukiyar ƙasa suka maida ta tamkar ta gado, waɗanda kowa ya sani suna da dosiye mayya mayya gasum gasum waɗanda za a iya samun kuɗi a aiwatar da al'amura a gwamnatance. Mi za ya hana a dahe su a yi binciken kwakwaf saboda dukiyar ƙasa ta ƙasa ce? A'a, ga damu sai ana biyar jaye ne. Yanzu waɗanga mutane hadam hadam sun rasa inda za su dafawa sam, har gashi bayanai sun fara yawo ana jita-jitan cewa suna son su yi abin da ake ce ma abin da ya sa su wuta ya hi wuta zahi. Magana gadai da cikin shekarar 2024 Amerikawa ƙarƙashin jagorancin Molifi suka nuni sojojin da ɗan yatsa, suka yi musu kashedi, saboda Amurka sun kwatanta musu cewa sun ji ana kuskusune cewa suna da niyyar su sai da ƙarfen uranium zuwa ga ƙasar Iran. Amurka ba su yi musu wani laɓe-laɓe ba, suka ce musu ba za su lamuncewa da wannan al'amari ba. Idan ba a manta ba, dalilin kenan da yasa sojojin suka hito suka yi zanga-zanga, suna kowoyi, su ma suna ta cewa a ba lokacin da aka ce a kori Amerikawa cikin ƙasar mu ta Nijar. To bisa ga dukkan alamu, maganan nan ana kyautata zaton cewa da ta shiga kunnuwan Cani ta nan wajen ta hita, saboda an ce sun liƙe idanu, suna son da ɓoye a asarce su sai da wannan ƙarfen uranium zuwa ga ƙasar Iran ta hanyar wata société wadda ba ta gwamnati ba, amma ai asalin ƙasar Rasha. Har ila yau dai, idan ba a manta ba, akwai ƙiƙiƙaƙa tsakanin su sojojin da suka ce sun haye saman madafin iko da kamfanin nukiliyan nan na ƙasar Faransa da ake kira da suna Orano, wanda ya mallaki sinadarin ƙarfen uranium da yawan shi ya kai wajen tan 50,000 jibge, amma ba a samu damar hita da shi ba, wanda da tsayayya ta yi tsayayya, su sojojin suka ce sun dahe komi, sun amshe komi, abin da ya zama tsayayya da jayayya tsakaninsu da kamfanin Orano a gaban mashara'anta ta duniya. Shin in wanga labari na su waɗanga sojoji suna son su sai da ƙarfen uranium zuwa ga ƙasar Iran da ɓoye ya tabbata gaskiya, ƙaƙa za ta kasancewa tsakaninsu da Amerikawan da suka kira kansu jandarman duniya? Su ma sun iya karyawa inda ba gaba, saboda a shirye suke su taka ma kowace irin ƙasa birki da ta ƙudiri aniyar cewa za ta sai da ƙarfen uranium zuwa ga ƙasar Iran. Abin da a iya cewa hannunka mai sanda ne zuwa ga su sojojin. Ko da yake ba su daddara, a kwanakin baya ma mun samu labarin cewa wani kamfani shi ma fictif a asalin ƙasar Rasha ya cuce su, ya yaudare su ta hanyar Kanal Ibro namu mai tana Asid, inda aka ce sun ba shi kwangilar sayan makamai gami da alburasai, amma har yanzu ba batu ba labari. Suka lalaba, suka tuntuɓa, kamfanin ya yi ɓatan dabo. In ka ga suna zabare-zabare suna ƙarawa nan ne cikin gida cikin ƙasar mu ta Nijar, suna zare ido, suna ga bumbun kari, suna karyawa inda ba gaba. Ƙaramin misali, ministan cikin gida na su sojojin, General Muhammad Tumba, shi ke da wuƙa, shi ke da nama wajen tsara shi wannan taro. Mun samu labarin cewa kwangila ta shirya abinci da abin sha, tuwo na mai na yayi tsakanin shi da shi da mai ɗakin shi da ake kira da Matasisiko, hanyar wata ma'aikatarta da ake kira da suna Mansiyan. Ita wannan ma'aikata cikin watan Maris cikin shekara ta 2024 ne aka kirkiro ta. Shin babu wasu waɗanda suka iya tsara abinci? Ai masu iya magana suka ce ana barin halar dan kumya. Saboda ku kuka zo kuka ce za ku yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Ai ko gudun cacce ku ce ai ta magana. Ai wani abin kana son shi, kana ganin shi, sai ka nisance shi. Idan ba a manta ba, General Muhammad Tumba mutum ne wanda ya yi ƙaurin suna wajen bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba, musamman ma zuwa ga 'yan matan shi irin su Daija da Maimuna. Wataƙila duk dai shafe laifin ne zuwa ga mai ɗakin shi ya sa shi ci gaba da bata kwangila yana ƙarawa, banda toshiyar bakin da ya bata a kwanakin baya ta miliyan 200 ta je ta zuba cikin Ecobank. Daga baya da Santik ta kaɗa ƙaraurawa, aka je cikin gaugawa aka jaye ba tare da an ɗauki mataki ko ɗaya ba. A takaicen takaicewa, su dai waɗanga sojoji su ne ake kira wanzan ba kaso ga cikinka. Sun iya ce wasu ɓarayi, su danganta wasu da masu handama da babakere gami da nepotism, amma su sun hi mai kora shakwawa, saboda gashi da rana ƙiri-ƙiri tun ba a zo ko ina ba an ga bakin iyakarsu. Su ne kenan suna cuwa-cuwa da su da matayensu. Daman dai masu iya magana suka ce duk wanda ya ce ya iya haɗe gatari, riƙe mai ɓota. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.